Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa, kuma barkanmu da kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da sauƙaƙƙun hanyoyi da mutum zai bi ya haɗa maganinsa da kansa kuma a cikin gidansa in Allah ya so ya yarda.
Gidan Magani, ku danna subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Insha Allahu a yau zan yi bayani ne akan muhimmin magani, wato maganin asma. Asma wata cuta ce wacce take damun bil'adama, wacce take da alaƙa kai tsaye tsakaninta da huhu. Shi kuma huhu shi ne wanda yake tace numfashin mutum. Idan cutar asma ta kama mutum, sai ka ga cewa ta haifar da wani yanayi a cikin huhun shi ta yanda ba zai iya yin cikakken numfashi kamar yadda sauran mutane suke yin numfashi ba. Wani lokacin ma idan ya faru, sai ka ga cewa dole sai mutum ya koma yana yawo da magani a koda wane lokaci a cikin aljihun shi, ta yanda matsalar na faruwa sai ya maza ya fito da wannan maganin ya shaƙa, sai ta sake shi. Idan aka yi rashin sa'a babu wannan maganin a tare da kai, da zaran ta faru sai ka ga abin ya kai ga rai ya yi halinsa. To insha Allahu maganin da zan faɗa yau magani ne mai sauƙin haɗawa wanda ba wai iya Hausawan Najeriya ba, duk inda Hausawa suke wa'innan abubuwan ba su da wahalar samu a wajensu insha Allahu. Abin da ake amfani da shi domin kawar da wannan matsala ta asma, na farko za a samu garin hulba. Hulba ana samun sa a dukkanin inda ake sayar da kayayyakin Islamic chemist. Hulban za a samu ko garinsa ko kuma a samu ‘'ya'yan a niƙa ya zama gari. Za a samu kamar misalin wanda zai kai cikin gwangwani ɗaya, gwangwanin madara kenan. Sannan sai kuma a nemi sanya wanda ake cewa ƙusɗul hindi. Ƙusɗul hindi ita ma aba ce wacce ana samunta a Islamic chemist. In dai akwai Islamic chemist a garinku ko a inda kake, to insha Allahu za ka samu ƙusɗul hindi. Sannan sai a samu zuma mai kyau. Sanya wato ƙusɗul hindi ana son yawanta ya haura yawan hulba. Misali in an sa hulba gwangwani ɗaya, ƙusɗul hindi sai a sa gwangwani biyu. Sai a haɗa su a cakuɗa, in ma ba a dake suke ba a daka su su yi gari sosai sosai. Sannan sai a ajiye gefe guda. A kullum da safe in aka tashi sai a ɗebo cikin cokali ɗaya, cokalin cin abinci, sai a zuba da ruwa cikakken kofi, sai a dafa. In ya tafasa sosai sai a tace, sai a ɗibi zuma kamar misalin cokali 2 ko cokali 3 na zuma, sai a zuba a juya, sannan sai a shanye shi. Yanda aka yi da safe haka za a maimaita da yamma. A haka za a riƙa yi tsawon sati 2. A haka za a riƙa yi tsawon sati 2. In Allah ya so ya yarda za a yi bankwana da asma da yardar Allah. Haka ma idan mutum yana fama da wato majina ta ƙirji ko yawan tari ko kuma dattin sigari, mutum ya sha taba sigari ya taru, dattinsa ya tarar masa a ƙirji yana haifar masa da tari, to zai iya amfani Da wannan maganin. Amma idan har ya kasance da wannan matsalar, to sai an ƙara da habbatus sauda, wato black seed, sai an haɗa da shi a cikin haɗin maganin. In an haɗa maganin kamar yadda muka lissafa a baya, shi wannan habbatus sauda ɗin aka samu, sai a zuba kamar misalin rabin gwangwani a ciki, sannan sai a juya a riƙa amfani da shi kamar yadda na lissafa. Insha Allahu za a rabu da wannan matsala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.